Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama, kashi na 17. A kwana a tashi asarar mai rai, yau saura kwana 5 bikin su Nabila. Amare kam sun haɗu don gaskiya Umar zaka ji jiki wurin amaren nan naka. Hankali kwance ake yin komai, dole Yusuf ya sa ma Hauwa ido, amma kullum sai ya yi mata ƙorafi tana wahalar masa da yara. Ita bata jin komai, hidimarta kawai take yi. Dole in an gama a duba mishi lafiyarta a cewarsa. Yusuf yana so ya je Kaduna wurin fatin da su Fatima suka shirya, shi kuma Umar ya tsaya wurin Nabila, amma rigima ta kaure tsakaninsa da Hauwa. Ita ko Fatima ta samu Suwaiba ta yi mata warning sosai akan Yusuf, amma ko ɗaya bata ji ba, ta yi aniyar samunsa a kowane hali. Shigowa ya iske ta ta jawo akwati tana shirya kayanta, kallon ta yayi da kyau ya hango tsabar fitina a idanuwanta. Ɗaure fuska ya cikin masifa ya ce, "Ki maida kayan nan ko ranki yayi mugun ɓaci." "Ba zan maida ba wallahi, sai na je Kaduna, kuma ba zan tsaya wurin program ɗin da Nabila ta shirya ba, wanda zaka je shi zani, kuma gaskiya ba mai hana ni zuwa." Me zai hana shi yaya Umar ɗin ya tafi Kaduna, kai ka tsaya nan? Amma sai kai ka tafi saboda kana da budurwa a can, ni ka bar ni nan. Cikin tsiwa ita ma take magana. Ɗaga hannu yayi zai sharara mata mari, gam ya ji an riƙe masa hannu. Juyowa yayi cike da masifa, wanda ya gani ne yasa ya sunkuyar da kansa ƙasa. Baba Asabe ce ta riƙe masa hannu ba tare da ta ce masa komai ba, ta nufi hanyar fita riƙe da hannunsa. Binta yayi shi ma kamar wani ƙaramin yaro. Ganin haka ya sa Hauwa ita ma ta faɗa kan gado ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Asabe bata zame da shi ko ina ba sai fat ɗinsa. A falo ta zaunar da shi, sannan ta isa wurin fridge ta buɗe ta ɗauko robar ruwa haɗe da kofi. Ta zo gabansa ta tsiyaya masa ta miƙa masa, amma amsa yayi ba tare da ya musa ba. Ya kafa kai ya shanye ruwan ya ajiye kofin. Ajiyar zuciya ya sauke, ganin zuciyarsa ta fara sanyi sa Asabe ta matso kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Alhaji ƙarami, me yasa zaka biye mata har kana ƙoƙarin kai hannunka gare ta? Haba dan Allah, ka daina wannan halin. Idan ka saba kai hannunka jikin mace to ba za ka bari ba. Kuma raini zai shiga tsakaninka da su. Ko Jamila da kake bugu ba daidai ba ne. Ita kuma wannan dole ka yi mata uzuri tunda kaga kana ganin halin da take ciki. Kowane ciki da irinsa, don haka ka rinƙa haƙuri da ita, kada ka ɗauki wannan halin. Kaga ai wannan abun ba halin gidanku ba ne, tunda kake da abbanku ka taɓa ganin suna sa'insa bare har ka ga wani rashin mutunci a tsakaninsu? To wallahi ka daina wannan abun, kai ka san idan har ummanku ta ji wannan to ranka zai ɓaci sosai. Don haka ka je ka lallashi matarka ku zauna lafiya. Komai ta yi maka ka yi haƙuri, don Allah ka bar maganar. Ba na son ƙara jin wani abu tsakaninku." Nisawa ya ce, "Na yi kuskure amma zan kiyaye insha Allah. Baba ki haƙuri ke ma, haƙiƙa Hauwa ta tunzura ni, amma ni ma ban yi tunani ba da na biye mata, amma zan gyara, a yi haƙuri." Ya ƙarashe magana yana sunkuyar da kai alamar jin kunya. Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Masha Allah." Tashi ta yi ta fita, ita ko Hauwa tunda suka fita da ta faɗa kan gado kuka kawai take yi mai tsuma zuciya. Bayan fitar Asabe, tashi yayi shi ma ya nufi fat ɗin Hauwa. Yana shiga tun daga falo yake jin kukanta mai tsuma zuciya, har cikin ranshi yake jin kukanta. Cikin sauri ya shiga bedroom ɗin ya isa inda take kwance. Birkito ta ya rungume ta a jikinsa yana bubbuga mata bayanta kamar wata ƙaramar yarinya. Shi ma jin shi yake yi kamar ya fashe da kuka. "Hauwa, don Allah ki haƙuri, ki daina wannan kukan, bana jin daɗi, kuma ki kwantar da hankalinki. Ke kin san bani da wata matsala game da mace, kin san ba ta su nake yi ba, amma haka kawai kike tada hankalinki. Kin san ni naki ne har abada saboda bani da lokacin su. Don haka ki nutsu, mu fuskanci juna don Allah." Cikin kuka ta ce, "Wallahi yaya baka sona, yau kai ne har da ɗaga hannunka zaka buge ni." Sauri ya rufe mata baki ya ce, "Ki bar maganan nan, ni ma na san na yi kuskure, amma tuba nake, kuma maganar zuwa Kaduna ni ma na barta, zan nemi Umar mu yi magana. Kada ki ƙara maganar komai." Sai da ya tabbatar da cewa ta haƙura kuma ta saki ranta sannan ya fita ya bar gidan domin zuwa wurin Umar. Bayan ya fita ne sannan Asabe ta shiga wurinta, tana zuwa ta same ta zaune, da sallama ta shiga. Amsawa Hauwa ta yi, ta yi murmushi ta ce, "Baba Asabe, kin shigo, ki shigo mana." Ƙarasawa ta yi cikin bedroom ɗin, zama ta yi kusa da ita, kallonta ta yi da gani ka san damuwarta ta ragu. Cikin zolaya ta ce, "Uwar ɗaki na, an gama rigima."
Ai wallahi ban san kishin ki ya kai haka ba, dan na ga baki yi da ta gidanki ba sai wadda bata shigo ba. Rufe fuskar ta ce tace, kai baba, ai ni ba kishi nake ba, kawai dai haka nan na yi haka. Dariya suka yi gaba ɗaya. Asabe ta ce, to Hauwa, ki rinka yi wa mijinki uzuri, kin ga dai komai yana yi miki iyakar ƙoƙarinsa, baya son abin da zai taɓa rayuwarki, amma kuma kina so har ki ƙure shi ki sa yayi abin da bai yi niyya ba a kanki, babu daɗi ai. Ba masifa ya kamata ki ba, ko da kin gani ko kin ji, kau da kai yana daga cikin biyayya ga miji. Ba komai za ki yi magana ba, domin shi kawaici yana sa namiji ya ga ƙimarki da darajarki, kuma shi ma dole ya raga miki, amma namiji ya faɗa ke ma ki faɗa babu kyau ga macen kirki, kuma ke ma ba tarbiyyar ki bace, don haka bana son in ƙara jin irin wannan tsakaninku. Ita ma sun koyar da kanta ƙasa ta amsa da insha Allahu ba za a sake ba. To haka nake son ji, Allah ya yi muku albarka. Amin ya Allah. Ko da Yusuf ya faɗa ma Umar abin da ya faru, shi ma dariya ya yi ma Yusuf ɗin sosai yana tsokanarsa. Daga ƙarshe dai ya ce ya yarda shi zai je don kada ya jawo mashi magana, kada yana so ya ci amarcinsa amma kuma ya jawo masa magana. Dan da tsautsayi ya sa ka ɗora hannunka akan Hauwa, ai da wallahi ka san Umma ba za ta raga mana ba daga ni har kai. Don Allah ka yi haƙuri, ni ma in shiga daga ciki in ji abin da kuke ji. Kashewa suka yi suna dariya. Ko da Nabila ta ji abin da ya faru, ita ma ta yi dariya sosai tana jinjina rigimar ƙawar tata. Komai na tafiya yadda ya kamata, domin Umar dai na Kaduna, shi kuma Yusuf yana nan tare da cingam ɗinsa. Ko ina yayi tana bin sa. Ita ko Jamila ai sai ta koma 'yar kallo saboda Hauwa ta tare ko ina. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi masu Anti Zainab ba, domin dama ita ba wanda take shiri da shi a cikinsu. Haka ma Momi, Anti Rabi'a ce kawai ta wajensu, shi yasa komai nasu gwanin ban sha'awa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar ake yin ɗaurin auren Umar Bashir Rano da amaransa guda biyu. Sai da aka fara ɗaura na Nabila ƙarfe 10 na safe akan sadaki 50,000, sannan suka wuce Kaduna inda za a ɗaura na Fatima. Yusuf ya zo ya samu Hauwa tana cikin ɗakin Umma lokacin tana sanya kayanta, amma tana ta mita wai ɗinkin ya matse ta sosai. Yana shigowa ta kwaɓe fuskar kamar za ta yi kuka. Shi kuwa fahimtar kayan nata da ya ga sun matse ta yasa ya ce, to madam, tunda kin zama giwa ai sai ki haƙura da sanya kayan hakan nan, dan bana son hancin yarana ya zama kin nane mana su. Ƙara bubbuga ƙafa ta yi, sauri ya isa ya gabanta yana cewa, haba maman yara, don Allah kar ki sa yarana su fito ba su gama girma ba. To su fito mana. Ai ni dama na ƙosa su fito in huta, komai ba na yin sa irin na mutane. Dariya ya mata sannan ya kama ta ya zaunar da ita a bakin gado sannan ya ce, bari in canza miki kayan dan Kaduna za mu tafi yanzu. Wayyo, da gaske? Da ni za ka je? Tare da faɗawa jikinsa. Ƙara riƙe ta sosai ya ce, shi yasa fa kika ga na yi amfani da motar nan mai tintek saboda in gudu da matata kada ma wani ya ganki. Dama Umar ne zai sa mana ido, to sun riga sun yi gaba. Anti Zainab ce kawai ta san shirina, don haka ta ƙofar baya za mu fita, don ita ce dama ta ce mani in same ki nan don Umma tana ɗakin baƙi. To dama shi yasa ta ce in maza in shirya za ka zo, to amma na gode mata. Tana dariya. Shi kuwa yana ƙoƙarin sanya mata rigar da ya fito. To amma da sharaɗi, ko mami ba za ta san kin zo ba fa. Eh na yadda, ni dama burina mu kasance tare. To amma idan Umma ta neme ni fa? Na bar komai a wurin Anti Zainab, kar ki damu. Kwalliya ta yi sosai sannan suka shige ta baya inda ya ajiye motar, shiga suka yi suka bar gidan ba tare da kowa ya san fitarsu ba. Ko da suka shiga Kaduna ya kira Umar ya ce masa amma zai je ɗan wani wuri sannan ya iso, bai zame ko ina ba sai hotel. Can ya je ya kama ɗaki. Shi fa dama da biyu ya taho da matarsa saboda gaskiya a buƙace yake. Kuma yau wurin kwana 4 tana kwana a gidan Umma. Ita ma tana buƙatar sa amma biki ya ɗauke mata hankali. Ko da ga sun wuce hotel bata ji komai ba, haka suka shiga yanda yake so da matarsa. Daga gani ka san sun yi missing ɗin juna. Sai da suka ji zamzam sannan suka yi wanka suka fito zuwa gidan mami. Mintuna kaɗan suka rage a ɗaura auren ya iso ya yi fakin nesa da gidan mami ya barta a mota ya kulle ko'ina. Ita ta kwantar da seat ta yi ta kama baccinta. Abinda bai sani ba, fakin ɗin shi da fitowar shi akan idon su Suwaiba.
Don ta ga zuwan Umar amma babu shi, tana nan tana jiransa don ta san dole ya zo. Sai kuma gashi ya iso. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yau tarko na zai kama kurciya. By all means shi zai kai ni Katsina, babu wadda zan bari ta shiga motar nan. Yusuf, dole yau ka saurare ni kuma ka karɓi soyayyata don ni kaɗai ka zo wurin nan. Don haka ba zan bar wannan damar ta kuɓuce mana ba." Gaskiya Yusuf abin so ne, namiji ne da kowace mace za ta yi fatan samunsa, amma ya liƙe ma wannan yarinyar tana juya sa son ransa. Kallonta Nadiya ta ce, "Ai ke ma Subi, ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba aiki ba ne. Ke kin san wayewa da gogewa, kin fita amma ki tsaya kina ɓata ma kanki lokaci. Ai wallahi da ni ce da yanzu an gama." Gaskiya ne, amma ai nesa ta zo kusa ƙawata. Ko da ya shiga ana ta gaisawa da mutane, ƴan uwa da abokan arziki. Wurin su Abba ya je da Dadi na Kedi ya kwashi gaisuwa, suna tambayarsa ina ya tsaya bai iso da wuri ba. Ya sosa ƙeya yana dariya kawai, daga gani ka san akwai magana. Fauzewa kawai suka yi don sun san yaran zamani hidimarsu sai su. Ko da ya wuce wurin da su Umar suke tare da abokansa suna gaisawa, Umar kuwa kallon tuhuma kawai yake masa, yana son gano wani abu don ya san waye Yusuf, amma shi ma sharewa kawai yayi. An ɗaura auren Umar da Fatima akan sadaki 50,000, ita ma kamar na Nabila. Wuri kam ya haɗa manyan mutane iri-iri da 'yan siyasa. Manya abin dai sai godiya. Haka ake ta hidimar arziki. Yusuf da Umar sun shiga wurin Mami sun gaisa. Yusuf tsaf kin bin su Umar yayi wurin yin reception. Samun wuri yayi ya zauna inda yake hangen motarsa da matarsa. Amma fa ya kunna Umar. To wai me yake shirin aikatawa ne? Don ɗazun ya gan shi da shaiɗaniyar yarinyar nan Suwaiba suna magana. Amma ko idan har ya kula yarinyar nan, to zan mugun bashi mamaki. Dan ni zan kunna mashi wutar da ba zai iya kashe ta ba. Hankalinta na wurinsa, ganinsa zaune shi kaɗai yana latsa wayarsa ta yi mamaki da bai je wurin reception ɗin ba, ko da yake daga ganin shi shi ba mai son hayaniya ba ne. Bata san gadin matarsa yake yi ba, don ita baccinta kawai take yi hankali kwance, don shi kanshi Yusuf ya san ya gajiyar da ita. Sallamar da ya ji ne ya ɗago kai ya kalle ta cikin yaudara ta zauna kusa da shi, bai dai ce mata komai ba. Yallaɓai, kada ka ce na dame ka, don Allah ina so idan za a tafi da amarya in bi ka. Cikin sauri ya ɗago ya kalle ta. What? Kin ga na yi kama da irin 'yan ɗaukar 'yan matan amarya? Look, ki fita harkata, I'm family man. Yes, ina da iyali kuma yanzu haka ina tare da matata, saboda haka go back your business. Ji ta yi kamar ya cika mata wuƙa a zuciyarta, bata sake magana ba. Barin wurin ta yi, binta ya da kallo yana tunanin wannan zamanin abin tsoro ne. Kana zaman ka mace ta haye maka ba gaira babu dalili? Allah ya kyauta. Shi ya ƙosa ma a ba da amaryar su wuce ko ya je ya huta tare da matarsa, don shi baya tunanin za su je wannan dinner ɗin. Ko da Suwaiba ta juya a ranta tana tunanin wai shi wani irin mutum ne haka. To ta ina za ta fara? Gaskiya akwai aiki a gabanta saboda Yusuf ya cika taurin kai. Ya isa yanzu ya fahimce ta. Duk text ɗin da take yi masa, tunda in ta kira baya ɗagawa, amma a ce ya kasa gane irin ƙaunar da take yi masa, kuma wai da iyalinsa ya zo. To ai ita bata ga kowa ba, ko matan da ta ga sun zo biko ai bata ga alamar matar shi ba tunda tana da pic ɗinta. Amma ka ji shi wai yana da iyali. Amma bari in samu Nadiya ta yi ma Fatima magana cikin hikima. Inda matar shi zan je, ai in ko babu ita dole ne mu tafi tare. Malam, ba zan bar ka ba. Ko da ta samu Nadiya ta yi mata bayanin komai, sai ta ce ba komai, kar ta damu, za ta nemo mata labarin komai. Ai kuwa tana zuwa wurin Fatima cikin hikima da bariki irin nasu na 'yan duniya ta tambaye ta, ita kuma ta tabbatar mata babu matan Yusuf ko ɗaya, ai dama su ba za su zo ba. Daɗi ta ji sosai na samun labarin da Nadiya ta kawo mata. Kuma ta shirya inda za ta yi. Bari dai a tashi tafiyar ya gani. Gaba ɗaya ma shi Yusuf ya manta da al'amarinta. Tashi ya je ya samu Hauwa wurin motarsa sakamakon text ɗin da ta yi masa tana son shan wani abu, shi kuwa ya manta da ledar drinks ɗin da ta bayar bayan boot ɗin motar.
Ko da ya je ya buɗe boot ɗin, ya ɗauko ledar, ya buɗe motar, ya same ta sai turo baki take yi, ita ta gaji da zama. Murmushi yayi ya ce mata, "Sorry sweetheart. Na saka ki wahala ko? Ni ma na ƙagu a baya da amaryar nan mu wuce. Mun yi waya da Anty Zainab, ta ce Umma ta tambaye ki, amma ta ce mata kin yi baƙi kina gida da su." To masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda cakwakiyar nan za ta kasance.